A yanzu haka, kamar yadda kuke gani, muna cikin gonar rake da ke ƙaramar hukumar Madobi a yankin Maraya, waɗanda sun fara girbe rakensu tun daga makonnin da suka gabata har izuwa wannan rana. Kamar yadda kuke gani, ga rake nan ana ta cire shi, ana ta cire shi daga cikin gonaki. Kuma rake yana da matuƙar muhimmanci, yana bunƙasa tattalin arziki musamman na ƙasa da ma jiha baki ɗaya. A yanzu za mu je domin ku ga yadda ake girbin wannan rake a yankin Maraya tare da ni, Saudat Idris Abdullahi Mai Harsashi.
Sunana Nazifi Idris daga yankin Kuya Ɗan Jerima.
Gashi kuna aikin girbe rake. A wani yanki kuke girbe rake?
A nan local government ɗin Madobi, nan Maraya. Unguwar Maraya. A nan muke yin wannan sana'a.
Kamar daga wani lokaci kuka fara girbe raken a makon da suka gabata?
Mun fara girba rake 1 ga watan 7. 2026. A bana a wannan time ɗin muka fara harkar rake.
To, tun daga lokacin da kuka fara girbe rake kawo yau da kuka kawo muku ziyara wannan gona, shin wani irin abubuwa kuka gani a ɓangaren raken? Kaga a shekarar da ta gabata rake ya samu matsaloli. So a wannan karan me kuka gani a harkar raken?
Eh to, a dangane da matsalar da muka samu dangane da yanayi na bara da bana, bambancin kawai mun samu sauƙin larurar tsutsa wadda bara mun sha wahala da ita. To amma bana gaskiya da sauƙin wannan, sai dai yanayi kuma na kasuwa, kusan abin da ta bamu bara kusan shi muke yi bana. Kawai dai harkar dai gaskiya babu daɗi a yanzu dai. A gaba ba mu san abin da Allah zai ba.
Na'am. Ga yanayin yadda raken ya fito da yadda ake samun amfani, shin an samu amfani mai yawa?
Eh, a gaskiya amfani alhamdulillah. Sai dai kawai yanayin ƙarancin ruwa ya jaza gaskiya ba ta yi tsayi yadda ya kamata ba.
Na'am, ta
Ya kamata a ce yanzu a ce rake ta ninka haka tsayi.
Na gane.
To amma sakamakon yanayin ruwa da bai samu da wuri ba, gaskiya tsawon nata ba kowanne guri ba.
Akalla a rana kuna fitar da mota kamar nawa na rake?
Gaskiya ya danganta. A bana dai gaskiya yau ne ranar da muka fi koyaushe sarar rake. Muna sa ran yau za mu fitar da mota huɗu. Amma dai idan da kasuwar tana yi, gaskiya muna yin mota biyar, mota shida, ya danganta. In kuma yanayi ya zo, za a iya sarar mota ɗaya ma a haƙura. Mota biyu ma sara muke mu haƙura.
Na'am. Ya gunduwa yake?
Gunduwa shi ne kamar dami dami.
dami, dami Eh, shine gunduwa.
kamar wannan ɗaurin da muke
A cikin dami kukan sa kamar rake pieces nawa?
Yana samun, za a iya samun kamar guda 25, 23. Ya danganta da yanayin tsawon da Yawa, da yanayin kaurin da yake da shi.
Girmanta. Na'am. To masu kallo, aka ce jihar Kano tumbin giwa, ko da me ka zo an fika. Na ce a harkar raken ma fa ba a bar jihar Kano a baya ba, domin da za a yi kiyasin iya adadin raken da jihar Kano take fitarwa, tabbas da za ku yi mamaki. Tare da ni, Saudat Idris Abdullahi Mai Harsashi.